Ƙarfe 4 na dare na kira Rarara ni da shi a waya. Na gaya masa cewar ga abin da za a yi a zauna lafiya. Da ka zo kana guduwa kana ɓoye-ɓoye, menene ya kawo ka dinga guduwa kana ɓoye-ɓoye daga jihar da iyalanka suke zama?
Wannan guje-guje da kake zargin Rarara ɗin yana yi, a hukumance ya yi wani laifi ne da har ya kamata a ce ya yi guje-guje, ko dai gwamnatin ko ce take tsangwamar 'yan adawa da mutanen da suke ba sa ra'ayi iri ɗaya da ita?
A'a, gwamnatin jihar Kano ko kaɗan bata tsangwami Rarara ba, bata ma yi magana a kansa ba. Ni ne nake ƙoƙari nake magana akan abun dan duk a yayyafa wa
Amma kuma ana jita-jitar cewa kamar kuna son a rusa masa gida.
Mai girma gwamna ba zai taɓa rusa gidan Rarara ba, dan gidansa baya gabansa. Ba gidan Rarara ba, Rararan ma baya gaban gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bare wani gidansa. Me zai ya rusa gidansa? Ya rusa gidansa ya gobara titi, ya je ya ce an rusa masa gida ɗaya, ya ce an rusa masa dubu. Mu tsakaninmu da Rarara yanzu gwamnati ta jihar Kano babu sulhu.
Masu bibiyar mu a wannan kafa ta DCL, barkanku da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau ma muna tare da wani da ke wato fitacce ne a shafukan sada zumunta kuma a siyasar jihar Kano da arewacin Najeriya. Wannan ko ba kowa ba ne ba illa Mustapha Naburaska, wanda mashawarci ne na musamman ga gwamnan jihar Kano. Haji Mustapha, barka da shigowa.
Yawwa, barka dai.
To idan muka fara tattaunawar, an ga wani bidiyo naka a fusace kana kira da mawaƙi Rarara ya fito ya goya wa wato ɗan takararku na APC a jihar Kano baya. Me ya zafi haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Alhaji Mustapha Badamasi Naburaska, wanda aka fi sani da Nebraska. Advisor ne ni na positive propaganda to the executive governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam. Wannan abun kamar ya zamanto akwai cin fuska, kaskanci da kuma raini. Menene raini? A jihar Kano Allah ya yi maka ɗimbin arziki, farin jini, ɗaukaka, ya yi maka kima da martaba, ma'ana Rarara kenan. A yau kuma an waye gari abin da ya ba mu mamaki shine, duk da ba zai ba mu mamaki ba, duk mun san wane ne shi, shikenan a jihar ka sai mu ji wanda ya zama shine ɗan takarar gwamna ka fito kana tallata shi. Mu a jihar mu, jihar Kano, wanda ya zama shine ɗan takarar gwamna ka ce ba za ka yi shi ba, babu laifin zaune, babu na tsaye, bai taka maka ba, bai zubar maka ba. Hasali ma mutumin nan ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamulin mutum ne mai kima da mutunci da martaba, wanda kuma babu ƙarya, babu son zuciya, bai taɓa faɗa da kowa ba a siyasance zahiri da muka sani. Sannan a ce wai ba za ka yi shi ba, kuma sai muga kana yin wancan mutumin bayan ni da shi, ni da Rarara ya gaya mun ba zai taɓa yin duk kwaraɗa ba, baya yin sa. Kuma abin mamaki wai sai gashi yau ya yi masa waƙa kuma ya sa injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Injiniya Muntari Sagir Malumfashin nan yau idan shi ya ɗauki nauyin wannan waƙar, kaga kenan duk ɗaya ci arzikin injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Me ya hana duk irin alkhairan da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ma da ɗaukar hannunka da ya tallata ka gurin masu kima da mutunci, gurin duk wasu manya na gwamnatin jiha zuwa gwamnatin tarayya, aka kuma samu alkhairi daidai gwargwado, amma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kasa cin arzikin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Kuma idan ba wannan ba, wani bawan Allah da ya fi riƙe shi ya fi kyautata masa, suka fi mu'amala ta mutunci, shine Alhaji mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Murtala Sule Garo nan babu irin gudunmawar rayuwa da bai baka ba. Idan baka yi dan kowa ba, baka yi dan Murtala Sule Garo ba.
Ka nuna irin rashin jin daɗin ka kan yadda shi mawaƙi Rarara ya ƙi goya wa wato ɗan takarar APC a jihar Kano baya. Kamar ka manta da damar da kundin tsarin mulki ya basa na cewa ko a ina yake yana da zaɓin da zai goyi bayan wanda yake so?
To, wato alhamdulillah, ni duk irin wannan bana ja, Na inkari, ai dokar ƙasa ta baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa, abin da bai saba shari'a da doka ba, kai abin da kake so. Amma abin da nake mamaki shine, ni na san irin alkhairan da gwamnatin jihar Kano ta yi masa, na san irin alkhairan da iyalan mai girma gwamnan jihar Kano suka yi wa wannan mawaƙi Rarara, na san irin alkhairan da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa Rarara. Kai kwa mai girma gwamna, wani irin laifi ya ma, in ma ya yi ma laifin da ba za ka iya masa kara ya ci arziki ba? Ba na dage lalle wai sai ya yi ɗan takarar gwamnan jihar Kano ba, ai yana da zaɓinsa, amma me yasa ba zai ci arzikin wa'annan bayan Allah ba?
Ba a ce ya ɗauko wani bare ba, ɗan jihar Kano ne yake goyon baya. Kamar wannan zaɓi nashi bai kamata ku ɓangaren gwamna Abdullahi Umar Ganduje ku mutunta sa ba?
To, a zahiri dai yanzu misali, ai kaga wannan shine wake da shinkafa har ma da tsakuwa da yake neman zuba a cikin abincin da zai ci. Ka ce a sama kana yin mai girma ɗan takara Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, kuma ka ce a ƙasa ba ka yin ɗan takarar gwamnati. To ai duk mai hankali da ƙasa ake tattakawa har a je sama. In jiha bata samu ba, ta ina ƙasa za ta samu? Sai jiha ta samu ake tafiya tarayya. To ka ce daga ƙasa za ka ɓarar, idan ka ɓarar daga ƙasa, shi wanda kake son daga sama, daga sama za a sako shi? Daga ƙasa za a sako shi sama, ba wai daga sama za a sako shi yi ƙasa. Haka tsarin nan yake.
Wai watakila saboda ko yana watakila saboda ko za a fara yin zaɓen shugaban ƙasa ne kafin a fara yin na gwamnoni.
To, ba mamaki, zaɓen shugaban ƙasa dai shine farko, zaɓen gwamna shine na biyu. Kuma abin da Rarara ya sani cewar idan har aka wayi gari yau ɗan takarar shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, an zaɓe shi a matsayin president, to kai ka san cewar duk wasu hanyoyi da za a bi da za a lallaba al'umma don a dawo a sake yi a ƙasa a zaɓi gwamna, ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC, ba laifi ba ne ba. Amma dai ya sani wannan abin da ya tafka tafka ce, ba laifi aka yi masa ba. Kuma duniya ta shaida, ku kanku 'yan jarida ku shaida, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yi wa Rarara laifi ba, bai kori Rarara ba, bai ce Rarara kar ya ƙara zuwa gurinsa ba. Rarara bai je ya ce yana son ganin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai samu dama ba. Mai girma gwamnan jihar Kano bai taɓa cewa in Rarara ya zo guri na, jami'an tsaro na ko ma'aikata na ko mutane na, kar ku ɓoye ni, ku bashi dama izo i gani. Hasali duk sanda Rarara yake son ya ga gwamna, yana zuwa ya gansa direct. Kai ta wani ɓangaren ma a gwamnatin, ina in har wani lokacin mai girma gwamna ayyuka sun masa yawa, ni kaina ba zan je in ga gwamna direct ba, sai na kamo Rarara mun tafi tare mun je mun ga gwamnan nan. Domin shi Rararan nan ba abokina ne, amini na ne kud da kud. Duk wani wanda zai zo i baka labarinsa sai dai ya biyo bayan mu, kowane ne ya san mu, mun san shi, mun san abin da zai iya, ya san abin da za mu iya. Kullum mu muna kallon halacci. Ka kalli inda aka kyautata maka, kalli inda aka mai da kai mutum.
Haji Mustapha, shi mawaƙi Rarara a tattaunawar da muka da shi da ta gabata ya ce ya zauna da mai girma gwamnan jihar Kano a kan wato takarar nan ta gwamna. Kuma tattaunawar da suka yi shine mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo masa ɗan takarar da ya kamata yake son Raran ya goyi baya, shi kuma Rara ya kawo masa ɗan takararsa. Ba su fahimci juna ba. To me ke hana da ku wato mashawartan gwamna Ganduje ku ba shawara ya bi zaɓin da Rara ɗin yake so mana?
To, malam ɗan jarida, ai shi wannan maganar da misali ya yi, ai wasan yara ce. Ka kalli gwamna ka ce masa wai me yasa kai kake yin wane, kai ka san babu ta inda zai kalli gwamna na farko ya ce me yasa kake yin wane. Sannan ya za a yi a ce kana mawaƙi za a fitar da ɗan takarar gwamna gari irin Kano wai sai an yi shawara da kai? Na farko. Na biyu, ɗan siyasa ne kai. Na uku, akwai sirrin da mutane ba su sani ba, wanda kaga yanzu wannan dama ce ta kafa sadarwa wanda duniya tana gani. Ya zaɓi lokal gamman uku, ya kalli mai girma gwamna ya ce, mai girma gwamna, ina so ka bani dama in fito da 'yan takara. Yanzu gari irin jihar Kano, sunanka Dauda Adamu Kahutu, Kahutu Rarara, Kahutu jihar Katsina. Yanzu shikenan ka kaddara ni dan local government din misali Nasarawa local government, shikenan sai a ce wai Rarara ne zai ba da ɗan takarar ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha a local government ɗina na Nasarawa a matsayinsa nawa?
Amma kuma ai an ga cewa a siyasance, kamar misali wasu 'yan takara musamman da suke takarar shugabancin ƙasa ma, ana ganin ko da ba a jihar suke ba sukan je wata jiha su tsaye da takara. Me ke hana ƙarfin da Rarara a jihar Kano da irin gudunmawar da yake badawa wurin ci gaban jihar Kano ku dubi wannan ku bashi wannan dama?
Rarara ba ɗan siyasa ba ne, mu ne 'yan siyasa. Rarara mawaƙi ne. Idan ka tsaya a harkar waƙarka, duk mutum a rayuwa yana tsayawa a layin da yake. A layin ka kake aka san ka da shi, a shi kake tsayawa. Idan ɗan siyasa ne shi ya kwaɓe rigar waƙa ya ajiye ta gefe ya dawo cikin mu 'yan siyasa ya gwagwarmaya da mu. Amma babu ta inda za a yi kana mawaƙi kuma wai har ka ce kai za ka tsaye da 'yan takarkaru local government uku. Shi wannan mai girma gwamna ya kira wa'annan focus na local government din ya tara su da duk masu ruwa da tsaki ya ce Rarara ne zai tsayar muku da ɗan takarar ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya. Dan Allah ya yi daidai da kai ɗan jarida da duniya masu sauraro, wannan abin ya yi daidai a ce Rarara shi zai tsaye da ɗan takarar ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya?
Amma ba sanin mahimmancin shi Rara ɗin bane ba yasa ka fito da bidiyo kana roƙon shi Rara ɗin ya zo yi wa wato Dr. Nasiru Gawuna waƙa don ya tallata shi?
A'a, babu inda na ce wai ina roƙon Rarara ya zo yi waƙa. Babu inda na faɗa haka. Ban faɗa ba, ban roƙe shi ba, ban ce masa ba. Ni abin da nake kallo shine halaccin da gwamnati ta yi maka, ka dubi halaccin da gwamnati ta yi ma. In za ka iya mata kara, ka yi mata kara. Amma in ba za ka iya mata kara ba, ba zan yi ka ba, to bai kamata kuma in yi magana akan ka ba. In ba zan yi ka ba, to ba zan yi magana akan ka ba. Da ya tsaya a ba zai yi ba sai ija bakinsa in shiru. Shi ke nan zance ya ƙare. Ai duk wannan abin da ya tunzura shi yana tunanin cewa an ɗauki sunansa ne an sa a campaign director na yana cikin members na campaign director not da za a yi, kuma daga baya an cire sunansa. A gaban sunansa aka rubuta Dauda Adamu Kahutu Rarara, sai aka sa Kano. To idan ba za ka yi ɗan takarar Kano ba, ai kuma babu yadda za a yi a ce wai an sa Kano a gaban sunanka. A'a, ba zai yi ba.
Rarara ya bayyana irin gudunmawa, ya ce a siyasance a nan jihar Kano bacin Alhaji wato Murtala Sule Garo, kamar da kai ma a gajeren bidiyon da ka fitar ka nuna cewa akwai alaƙa mai kyau tsakaninsa da Rara. To shi Rara ya ce to bacin wato Alhaji Murtala Sule Garo babu wani a cikin ku makusanta gwamna, wato gwamnan jihar Kano da ya bada gudunmawar da shi Rara ya bada a lokacin da ya yi ce watakila ma ana neman rayuwarsa.
To ai ka san shi aka ce wai idan abu kura ta taso kowa ƙoƙari yake ta iya ɓangaren sa ya ga ya ɗebi ruwan da zai yefa mata. Duk abin da ya faɗa wannan ba gaskiya bane ba. Kawai da yana tunanin cewa zai kirkiri wani abu da ya kare kansa ne shi kaɗai ne. Yanzu ka kalli shugaban jam'iyya na jihar Kano Abdullahi Abbas Dan Sarki, ka duba yadda suka ba da rayuwarsa akan wannan gwamnatin ta tabbata. Wanda ni da nake magana a wannan lokacin da waɗannan manyan muhimman mutane suna dewa da suka sadaukar da ransu, ni ba ma na cikin tsarin. Hasali ma a lokacin ni dan adawa ne, dan adawa ne, kuma ba laifi bane a siyasa misali. Amma mun ga irin ƙoƙarin da suka bayar. Babu waɗanda suka ba da wahala suka ba da wuta a wannan lokacin suka tsaya kai da fata irin sun ɗan takarar gwamnan yanzu na jihar Kano mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da su Alhaji Murtala Sule Garo, da su ɗan sarki jikan sarki, irin su Ali Baba, irin su Musa Ilyasu Kwankwaso, da sauran al'umma da mai girma gwamna ya taho da su ɗin bi kwata, wanda suka dinga ba da rayuwarsu da ransu da lafiya da kamfen ko ina suka dinga shiga lungu da sako. Yanzu duk ina zai kai wa'annan mutanen da ɗan yan gwamnati da suka taho suka ba da gudunmawa local government by local government, sai ya ce shi kaɗai kawai wai shi ne ya sadaukar da ransa lokacin da ake rigimar inconclusive. Bari in gaya duniya, ina zuwa, bari in gaya duniya in ba sani ba. Lokacin da ake rigimar inconclusive, da aka ce an tafi inconclusive, Dauda Adamu Kahutu Rarara mawaki, billahi allazi la ilaha illa huwa, guduwaye ya koma Kahutu. Idan muka turo mizani, babu yaron da ya iya tsayawa a mawaka kai da fata irin Ado Gwanja, wanda ya tsaya duk abin da muka yi in mun yi sai ya tura mana da martani a wannan lokacin. Dauda guduwaye saboda wutar tafi karfinsa, aikin ya ta kansa.
Waƙar da shi Rara ɗinnan yayi wa gwamna Ganduje ta wato Kano ta Ganduje ce, kuma duk mutanen jihar Kano da suke biyar wato bibiyar harkoki na siyasa sun gamsu da tasirin yadda idan aka sa wannan waƙar take yin tasiri a zuciyar gwamna Ganduje. Bacin wannan ta yi ta a kotun ma Ganduje ce, Ya yi maganar cewa waƙoƙi daban-daban da ya yi wato suka ba da gudunmawa wurin tallata da kuma nuna manufofi na gwamna Ganduje. Anya ya kamata a ce kun kau da kai daga irin waɗannan waƙoƙi da yi?
To alhamdulillah, ita waƙa, duk waƙar da Rarara zai sa maka sunan mutumin da ya ɗau nauyi. Duk waƙar da zai, in dai a Kano ne, zai tari gaɓar wani abu ko ta rigima ko ta shari'a ko wani abu dai wanda zai haɗa hankalin al'umma. Kuma idan yayi wannan waƙar to sai ya sa sunan wani mutum da ya ɗau nauyi. Na sani, ya sani, duk mutumin da zai sa sunansa a waƙa shi ya ɗau nauyi, yana biyan sa kuɗin waƙar nan. Babu wata waƙa da Rarara ya taɓa wa gwamnati kyauta ba tare da biyan sa aka yi ba, babu ita. In kuma akwai, ya fito ya faɗa cewar ga waƙar da ya kyauta. Idan Rarara ya yi waƙa a wannan lokacin ta a kotun ma Ganduje ce ko Kano ta Ganduje ce, ina mawaƙin da ya yi waƙar Gandujiya halacci zamani kowa da nasa, APC ake, Ganduje ake, birni da ƙauye, shi kare mutunci, wannan baya nufin mutunci, ina wannan mawaƙin? Shi ko me za a gaya masa? Ina mawaƙa da dama da suka yi waƙa?
Wai yanzu za ku daina kunna wa gwamna Ganduje waƙar nan?
Dan saurara, ina mawaƙin da ya waƙar? Dan saurara, ina mawaƙin da ya waƙar Allah ya raka taki gona? Wani yaro Waziri wanda yanzu ya koma wazirin Ganduje, da sunansa wazirin Rarara, yanzu yaron ya koma wazirin Ganduje. Shi wannan Waziri shi ya waƙar Allah ya raka taki gona, Allah ya raka taki gona, amma Rarara ya ɗauki waƙar ya ɗora a kansa, yake cewa mutane shi ne wannan waƙar, bayan ni na san ba shi ba. Al'ummar da muka fito a cikin su sun san ba shi ba.
Yanzu ina makomar waƙoƙin da shi wato mawaƙi Rarara yi wa gwamna Ganduje, waɗanda har a zuciyar shi gwamna Ganduje waƙoƙin nan suna da tasiri?
Ai ba a zuciyar mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, ni kaina mai magana Naburaska, a zuciyata wannan waƙoƙin a yanzu ina jin daɗin su kuma na ga tasirin su. Amma ka sani, duk abin da kai aka biya ka, to baka da wani haƙƙi da zaka zagayo daga baki wata magana kai. Duk abin da kai aka biya ka, duk wata waƙa da biyan sa ake.
Bayanai sun nuna cewa akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninka da Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wani lokacin ma ana ganin ku tare, ku ci abinci tare, bacci ne ke raba ku. Shin me ya hana ka fito ka tura masa da saƙo, ko wani abu ne da tunda ra'ayinsa ne ka same sa ku yi magana a bayan fage maimakon ka fito da bidiyo kamar yadda ka fito?
Wato ka sani, ni ɗan fim ne kuma ɗan siyasa ne. Shi kuma Dauda Adamu Kahutu Rarara mawaƙi ne kuma abokina ne, aminina ne. Kar ka ga an zo social media misali ka ɗauka wasu ko su ɗauka abin kamar yaƙi, ba yaƙi ba ne ba. Ita gaskiya haka take, gaskiya haka take. Amma Rarara ni da shi na kira shi a waya mun yi magana ni da shi. Na je gurin wani gwamna wanda gwamnan in ya ji wannan maganar da muke ya san cewar da gaske ne. Na same shi akan ya shiga cikin wannan batu, in yana tunanin an masa laifi ma ya ba shi haƙuri, in ba laifi aka yi masa ba, mai girma gwamna, gurin gwamnan da na je na same shi, na ɗauki Rarara ya kai shi gurin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da haƙuri, a dawo a ci gaba da mu'amala arziki. Idan ma ba za a yi mu'amala arziki ba, ba shi haƙuri, amma wane ba zan yi sabgar ka ba, shi ne ba zan shiga taka ba, kai ma kar ka shiga tawa. Ba laifi ba ne. Na samu sanata, wani sanata guda, na gaya masa, ni mun yi magana da Rarara, na kira Rarara, na haɗa shi da shi da wannan sanata, ya yi masa nasihar da duk zai masa ta ya ja hankalinsa. Akwai ɗan majalisar tarayya da yake jin kunya, wani mutum mutumin mu ne, na je gabansa, na kai masa kukan cewar ya kira bawan Allah nan shi da shi su zauna, ya gaya masa gaskiyar al'amari. Ya gaya masa ƙarfe 3:30, 2:30, ƙarfe 4 na dare, na kira Rarara ni da shi a waya, na gaya masa cewar ga abin da za a yi a zauna lafiya, da ka zo kana guduwa kana ɓoye-ɓoye, menene ya kawo ka dinga guduwa kana ɓoye-ɓoye daga jihar da iyalanka suke zama, jihar da iyalanka suke, kimar ka take, aka san mutuncinka, aka san martabarka. Jihar Kano ba mu da wani gari da ya wuce jihar Kano wanda muke zaune, duk inda za mu je neman abinci muke yi, amma Kano nan iyalanmu suke, mu dawo mu ci gaba da harkar arziki. Yanzu Rarara ka jawo kanka, gashi kana ta guje-guje, kana ɓoye-ɓoye, kana laɓe-laɓe, menene
Amma Naburaska, tunda ka zo wannan gaba, wannan guje-guje da kake zargin Rarara din yana yi, A hukumance ya yi wani laifi ne da har ya kamata a ce ya yi guje-guje, ko dai gwamnatin ko ce take tsangwamar 'yan adawa da mutanen da suke ba sa ra'ayi iri ɗaya da ita?
A'a, gwamnatin jihar Kano ko kaɗan bata tsangwami Rarara ba, bata ma yi magana a kansa ba. Ni ne nake ƙoƙari nake magana akan abun dan duk a yayyafa wa
Amma kuma ana jita-jitar cewa kamar kuna son a rusa masa gida. Shi da kansa ma ya gaya min, ya ce akwai 'yan fim ko mawaƙa wasu guda biyu da suke ƙoƙarin su nemo kadararsa a cikin Kano domin su baiwa wato gwamna Ganduje shawara ya rusa masa.
To kaga mawaka da Rarara yake zargin cewar su za su rusa masa, su suke neman yadda za a rusa masa gida. Zargi yake. Asali ma akwai mawaki ɗaya da yake tare da shi kullum suke mu'amala Allah da kullum, inda wanda yake son a rusa masa gida wannan mawaƙi ne. Shi kuma mai girma gwamna ba zai taɓa rusa gidan Rarara ba, dan gidansa baya gabansa. Ba gidan Rarara ba, Rararan ma baya gaban gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bare wani gidansa. Me zai ya rusa gidansa? Ya rusa gidansa ya gobara titi, ya je ya ce an rusa masa gida ɗaya, ya ce an rusa masa dubu. Ba shi kaɗai ba, da hamu ma sai mun ci abinci ta wani ɓangaren. Ta haka ba wannan ne wai ake magana za a rusa masa gida ko ana bin shi ko a'a, shi ne ya ga yayi abin da bai dace ba yake gudu. Amma babu wani mutum ni a sani na a gwamnati mutum ɗaya da yake ƙara hirar Rarara ma a matsayin wanda za a zo a ci gaba da wata mu'amalar arziki, domin an yi abin arziki a baya ka mai da shi tsiya. Wa zai so yanzu ya ƙara abin arziki da kai ka mai da shi tsiya?
Yanzu kenan ba ku neman sulhu da Rarara kenan?
Sai dai yanzu in ya nemi sulhu da mu. Mu tsakaninmu da Rarara yanzu gwamnati ta jihar Kano babu sulhu. Kai barin gaya maka wani abu da baka sani ba. Akwai wasu gwamnoni guda uku, akwai a gabas akwai a yamma, da suke ta ƙoƙarin wai sai sun ɗauko shi sun haƙurƙurtar da mai girma gwamna. Bayan wa'annan gwamnonin su sani, ni na san lokacin da yake yaƙar yake rantsuwa ba zai musu waƙa ba, amma sun ƙara shigowa gonan mu suna cewa wai a kawo shi a zo a lallaba a tafi a je a yi sulhu a ba da haƙuri. Sulhu da wa za ka yi sulhu? Kana yin sulhu da abin da yake mai kyau ingantacce a cikin al'umma ne. Sannan su da suke ta wannan daga muryar, idan gaskiya ne me zai hana su su ɗauke shi su kai shi jihohinsu ya je can ya ci gaba da musu waƙar? Misali in gaskiya ne wannan abin, sai ku ce za ku rakito mutum wai ku kashi. Babu mu babu ko ba ma shi ba, su kansu wannan gwamnonin guda uku da suka haɗe kai suke tunanin cewar wai su za su yi sabga da Rarara, mun bar musu shi su je su yi mu'amala da shi. Amma mu mu'amalar mu personal a matsayin masana'anta ɗaya da muke tare, mu'amalar mu ta masana'antar mu ɗaya da muke tare da shi, mu tana nan muna ci gaba da mu'amalar mu, amma a gwamnatance da kuma wasu abubuwa na gwamnati da wasu alkhairai na gwamnati da wata hidima ta gwamnati ba ma tare da shi. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗaga kima da mutuntaka da martaba tawa. CV na inda bai ba, yanzu mai girma gwamnan jihar Kano ya cika CV na jim. Yau bayan advisor da ya min, yau mai girma gwamnan jihar Kano ya je Abuja ya neman min director mobilization and strategy Kashim Shettima 2023. Duk abin da za a yi na Kashim Shettima a arewacin Najeriya ina cikin masu tsara, ko ni ne masu tsarawa a harkar performing arts and directing. Yanzu wannan kimar nan ce kafin a yi min wannan shi aka goyo aka yi wa cikin mutunci da girma da daraja da martaba. Amma wannan mutum ba zai waiga ya kalli alkhairi ba, ba za mu iya waigawa kullum mu kalli alkhairi ba, sai mu waiga mu kalli buƙatar mu ta yanzu yanzu. Kalli abin da aka taho da kai a nema na mutunci, aka goya ka, aka mai da kai.
Amma a'a, Naburaska, dama abin da wasu suke zargin ku, kun fiye koyi gori da an magana haka mutum ya yi amfani da damarsa da yake da ita ta ɗan ƙasa, sai ku masa gori da cewa shi ba ɗan Kano ba ne ba. Me yasa kuke gori a siyasance bacin kowa ɗan Najeriya ne?
A babban ɗan jarida, ai ni bana gorin gari ko ƙasa, ai baka ji ma ta inda ne masa gori ba, saboda ai ni a guri na arzikin ƙasa baƙi ne in sun zo da alkhairi. Duk arzikin jiha, duk girman jiha, ƙarfin arzikinta baƙi ne inda alkhairi. Mu kanmu baƙi ne a duniya. In ka guji baƙo, wane ne abokin mu'amalarka? Ai ban taɓa kallon mutum ni a duniya mai masa burin gari ba. Ai har gobe rayuwa muke ba mu gama ba, ni ma ban san inda zan tsinci kaina ba.
A bidiyon da ka fitar ka zargi cewa shi Dauda Kahutu Rarara baya tare da Ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na APC Dikko Radda. Ya ka zo, ina ka samu hujjojin kawo wannan zargi mai girma haka?
Ba zargi nake ba. Yanzu fa na gama gaya ma me matsayin Dauda Adamu Kahutu Rarara. A guri na Dauda abokina ne, abokin neman arziki na ne. Dan haka duk abin da zan faɗa ya san babu ƙarya a cikin abin da zan faɗa. Duk abin da zan faɗa babu shari, babu ƙage. Ni ya sani, ya san abin da zan iya. Na san sa, na san abin da zai iya.
Amma wannan ba kamar sirri ba ne ba da ke tsakaninku da shi na Amini kamar yadda kake faɗi kuma ka fito da shi fili watakila.
A to ya san ya, ni na san baya duk warɗa misali, kai ba ma ni ba, ai yan jihar Katsina da yan duk warɗan su ma sun san baya yin sa. Su kansa ai mamaki suke yi ya aka yi waƙa. Ai a ƙarshen waƙar akwai inda ma sai da ya baiti sai da ya zagi kansa a jihar Katsina.
Amma wannan duk ba kame-kame ba ne ba wani zai ce kuke na ƙoƙarin ku ɓata wa shi wato Rarara sunan da yake gina a jihar shi ta Katsina, kuma ku ɓata masa fura, kun ɓata masa fura watakila a wurin Gwamna Ganduje, kuma yanzu kuna nema ku ɓata masa wata fura a wata jiha, musamman jihar sa ta haihuwa.
Ok, dama a jihar sa jihar Katsina ne ya gina kimarsa da mutunci, mu sai ya zo jihar Kano zai zubar mana da kima da mutunci da kuma 'yan jihar Kano da kuma shugabanninmu. Rarara ya gama waƙa ta zambo da zagin shugabanni 'yan jihar Kano. Ya gama, daga wannan ba zai ƙara ba.
Amma ni na ga wasu suna maida maka da martani a ma status ɗinsu haka, suna cewa da a baya idan Rarara irin waɗannan waƙoƙi ku kuke dariya kuke jin daɗi, kuma yanzu tunda ba ku yema ba kuma kuna nuna cewa wai yana taɓa manyan jihar Kano.
To kai yanzu banda abinka, yanzu ba ka gama faɗe da kanka. Ka ce jihar sa can jihar Katsina ya gino mutunci da girma, sannan yanzu kuma ake so a zubar masa da mutunci a can jihar tasa, a zubar masa da mutunci a nan. Ai da ma haka rayuwa take. Ai tilkal ayyamu ce wajawil bainan nas. Allah shi ke jujjuya zamani. Da shi ne a gurin. Yau ya ɗaga mun zauna a gurin. Mu ma gobe ba mu ba ne, wasu ne za su zauna. Da shi ke burge wasu, yau wani ne yake burge wasu. Da wasu ne, wasu suka tafi, wasu suka shigo. Haka rayuwa take, tilkal ayyamu ce. Ai jujjuyawa zamani Allah ne ke jujjuyawa.
Waɗannan kalaman da kai a wannan tattauna da muka yi, kayi su ne da yawun ƙashin kanka na Mustapha Naburaska koko har da yawun gwamnan jihar Kano?
Ai wannan magana da nake ni da yawun kaina nake yi. Kuma a matsayina na a tsohon abokinsa nake wannan maganar. Me ya haɗa wannan maganar da mai girma gwamna? Ai mai girma gwamna baya cikin wannan sabgar. Hasali ma shi ko hirar Rarara ba za ka je kai masa ba. In ma ka je da hirar Rarara ba zai saurare ka ba. Ƙara ma ka je da abin da ya kaka ku yi ku ƙara gaba.
Alhaji Mustapha Naburaska, mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka samu dama ka tattauna da mu.
Ni ma kuma ine mata godiya ƙwarai da sosai da sosai, ine mata fatan alheri, kai ma ni ine mata jambaba.